Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi nufusina wa shafi'i zunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya, Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure, cewa yaya za mu gina iyalai wanda za su tafi daidai da karantarwar Alkur'ani, daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, daidai da karantarwa immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Maudu'in mu shine hukumu shurut allati dumnil aqd, wato hukuncin sharuɗa wanda ake sanya su a lokacin ƙulla aure. Mun yi shimfiɗa a karatun da ya gabata akan haka, kan cewa shin hakan ya halatta ko bai halatta ba namiji ya sa wani sharuɗa ga matarsa, sharaɗin da cewa zai aure ta, ko kuma ita ta sa wata sharuɗa cewa za ta aure shi amma da sharaɗin zai mata kaza. To yanzu dama mun ce muna da ruwaya guda biyu a kai, yanzu za mu karanto ruwaya ta farko akan haka. Ruwiya an Ayyub bin Nuh an Safwan bin Yahya an Mansur bin Bazraj an al-Abd salih, wato Imamu Musa al-Kazim alayhi salatu wassalam, qala, ya ce qultu lahu, in ji shi Mansur bin Bazraj ke cewa na ce ma Imam Ja'far, Imam Musa al-Kazim, inna rajulan min mawalika tazawwaja mura'atan, wani mutum daga cikin masoyanka, wato wanda yake binka, ya auri wata mace, thumma tallaqaha, sannan ya sake ta, fa banat minhu, sai ya zama yanzu ta yanke daga gare shi, wato ba matarsa bace. Fa arada an yuraji'aha, sai ya so yanzu yana so ya mai da ita bayan ya mata wannan saki din. Fa abat alaihi, sai ta ce yanzu bata yadda ya dawo da ita ya ci gaba da zaman aure da ita ba, illa an yaj'ala Allahu alaihi alla yutalliqaha wala yatazawwaja alaiha, sai dai da sharadi idan ya sanya Allah ya zama mene, cewa ba zai ƙara sakinta ba in ya dawo da ita, ɗaya kenan, sannan ba zai auro wata mace ba, wato ba zai mata kishiya ba. Yanzu kun ga sharaɗin da ta sa mishi bayan ya mata saki na farko, sai ya zama yanzu ta riga ta gama idda, yanzu ba dama ya dawo da ita sai da sabon aure. To sai ya zama yanzu ta sa mai sharaɗi, sharaɗi na farko cewa ba zai ƙara sakinta ba, sharaɗi na biyu kuma ba zai auri wata ba, ta zama ta zauna tare da ita. Fa a'taha zalika, sai ya ce ya yarda da sharaɗi din. Summa badalahu fi tazwiji ba'da zalika, kawai sai kuma yanzu bayan ya aure ta kuma sai ya je na so ya ƙara aure. To fa ma za yasna, yanzu ya zai ya Imam? Fa qala alaihi salam, sai Imam Sadiq, sai Imam Musa al-Kazim ke cewa bi isa ma sana'a, tir da abin da ya aikata. Wa ma kana yadrihi ma yaqa fi qalbi bil layli wan nahar, shi waye ya sanar da shi cewa ya san abin da zai afku a zuciyar shi tsakanin dare da rana, wato na soyayya? Waye kai shi wannan? Sai Imam yake cewa kullahu, ka ce mishi falyafi lil mar'ati bi sharɗiha, ya cika ma macen nan sharuɗanta. Fa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi, domin manzon Allah qala, ya ce al mu'minuna inda shuruɗihim, ana gane mumini ne wurin cika sharaɗi. Na haka kawai ya cika mata sharuɗanta, babu wani hanya da zai bi koma bayan haka. Ina fata an gane wannan shine ruwaya da take nuni akan cika alƙawari a lokacin ƙulla aure. Za mu yi ƙarin bayani akan ta a karatu na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.